Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun wato a jami'u sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabul jana'iz. Za mu tashi babu sur'ati bil janazati.
نعم.
Na'am.
باب السرعة بالجنازة.
Babi kenan wato yin gaggawa da janaza, a yi gaggawa in an ɗauke ta, a yi gaggawa zuwa a kai ta makwancinta.
نعم. وقال أنس
Muje.
وقال أنس: أنتم مشيئون فامشوا بين يديها وخلفها وعن يمينها
Wa an shimalaha wa qala ghayruhu qariban minha.
وقال غيره قريبا منها.
Yace wa qala Anasun, sayyidina Anas ya ce antum mushayyuna, ku masu yin rakiya ne, wanda suka ɗauko janaza za su raka ta zuwa makwancinta. Yace ku masu yin rakiya ne, famshu baina yadayha, dan haka ku tafi wato baina yadayha a gabanta, wa khalfaha kuma haka kanan kuwa iya tafiya a bayanta, wa an shimaliha ko kuma hauninta, duk za ku yi. Kaga nan wajen wato ya nuna halaccin cewa in an nako janaza ba a keɓance wani waje wata nan ne za ka raka janaza ba, ko a ce dole sai gaba. Abinda wannan asali na sayyidina Anas ya nuna kenan, za ku iya tafiya a bayanta kai mai rakiya, za ka iya tafiya a bayanta ita janaza tana gaba, za ka iya tafiya a gefenta. Yawwa, to shi ne ya ce famshu bai na yadaya wa khalfaha wa an yaminaha wa shimaliha. Muje.
قال غيره قريبا منها.
Wa qala ga wani kuma sayyidina Anas yake cewa qariban minha, ku tafi dai kusa da ita, kada kai nisa da ita janazar, sai ku tafi dab da ita. Haka wani ya faɗa, wani sayyidina Anas.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال حفظناه من الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة، فإن تك صالحة فخير تقدمونها، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه على رقابكم
Kaga wannan kamar yadda aka bayani, wannan asali na sayyidina, wannan asar na sayyidina Anas ya nuna cewa ita shi mai rakiyar masu rakiyar janaza wato akwai yalwatawa a ciki, ko a tafi gabanta ko a bayanta ko a gefanta.
عن رقابكم.
Wannan shine abin da ya nuna kenan, wanda kuma shine mazhabar wasu daga cikin malamai sun tafi akan haka. Wasu kuma daga cikin malamai haka sun tafi akan cewa wato tafiya a gaban ita janazar shine abin da yake mafifici, saboda hadisin sai na Anas da yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Ababakarin wa Umara yamshuna amamal janaza, suna tafiya a bayan janaza. To wannan sai nuna kenan sai suka tafi akan cewa a tafi gaban ta din wato shine abin da yake mafifici. Kuma kaga a cikin wannan asali ya nuna yake cewa famshu bayyana yadaiha, ku tafi gabanta. Famshu ma'ana kaga a tafi a kafa kenan, a tafi a kafa. To shine nan ma wasu daga cikin malamai da yawa sun tafi cewa ita janaza abin da yake mafifici aka so a raka ta a ƙasa, shine abin da suka zo. Akwai hadisi da ya zo na ina zaton Abu Dawud ne, wanda yake cewa wanda ina jin Ibn Dahdahi ne, lokacin da ya rasu shugaba sallallahu alaihi wasallama an kawo masa abin hawa ya hau a janazarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hau ba. Kuma bacin an raka ta wajen dawowa shikenan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya hau. To shine wasu sai suke ganin malamai su ganin cewa to shikenan abin da aka fi so a raka ta a ƙafa, amma wajen dawowa mutum sai ya hau kuma abin hawa wajen dawowa. Da kuma can hadisin da ya zo shi ma a cikin ashabu sunan da yake cewa arrakibu khalfal janazati, shi wanda yake mahayi sai ya tafi a bayan janaza, wal mashi haisu sha'a minha, shi kuma mai tafiya duk inda ya ga dama, ko a bayanta din ko a gabanta ko a nan din. To ta nan kuma wasu suke ganin cewa din wato shi ma tafiyar a tafiya din a hau din, to shi ma wannan babu laifi din in za a raka jana'izar din mutum in ya hau, musamman inda uzuri ko kuma zai zamo rashin hawa din zai zamo da mushakka.
To kuma Allahu alam.
نعم.
To kaga shi kuma ya gina babin ne akan cewa as-sur'atu bil janazati, yin gaggawa da janaza. Shine Imam al-Bukhari ya kawo, ya karɓa hadisi gurin babban shehinsa shine Ali bin Abdullahi al-Madini. Yawa ya daga shi zuwa ga Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce asru'u bil janazati, ku yi gaggawa da yin janaza. Na'am.
فإن تك صالحة
Shine nan kaga malamai suke cewa ma'ana isra'an khafifan bainal mashiyil mu'tadi wal khabab. Yawwa, da aka ce ai gaggawa, ba gaggawar da zai zamo ya wuce misali ba. Yawwa, ya zama gaggawa cikin sauƙi tsakanin tafiya a hankali da kuma 'yar gaggawa. Ba wai gaggawar da zai zama kuma har ya zame wa mutum kamar ko rashin nutsuwa, ko ya je ma ko garin gaggawa a yadda janaza, ko garin gaggawa a dinga girmama mutane, a dinga bige mutane ba, ba wannan gaggawa ba. Abinda malamai suka faɗa kenan, suka ce isra'an wadda take hafifa. An fahimta?
نعم.
Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimuna ha ilayhi.
نعم.
Idan ita wadda abar janazar mutuniyar kirki ce, Allah sa mu cikin su, to mafi alheri ku gabatar da ita zuwa gare shi, shi yafi alkhairi.
آمين. نعم.
Wa in taku suwa zalika, idan ta zama kuma aka san mai alkhairi ce, to fa sharrun tabaunahu an riqabikum, wato sharri ne wato kuke ɗauke da shi akan wayayenku. Dan haka ku gaggawa ku je ku kaita don ku rabu da wannan sharrin, saboda ita ta nisa ta gabarin mala'ikun rahamar Allah. Yawa, to nan wajen dai abin da yake so a fahimta, wato shi sur'ati bil janazati, yin gaggawa da janaza, yin gaggawa da janaza musamman in ya zamo a jinkiri gurin binne shi ɗin akwai wata illa, ala takadiri ko a ce ko jikinsa ya fara, ko mamacin ya fara ko riɓewa ko canjawa, ko kuma ko canjawa ko riɓewa, ko dai makamancin wannan wanda zai zamo akwai kamar wata illa ga shi mamacin. To wannan ne ma ya fi ma kusan wajabci a sauri a gaggauta kai shi. Amma shi kansa ɗin in ya zamo jinkirin kai shi ɗin akwai wata maslaha a ciki, to wannan babu komai. Malamai sun bayyanar da haka in ya zamo jinkirin kai shi, saboda akwai hadisi da Abu Dawud ya fitar, hadisin Jabiru yake cewa wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba, sai ya ambaci wani mutum daga cikin sahabbansa wanda aka ɗauki ransa. So haka sahabbai suka yi masa likafani da daddare, shikenan aka kai shi da daddare. To an ce da safe sai shugaba sallallahu alaihi wasallama fazajarun nabi sallallahu alaihi wasallama an yi qubarar rajulu billaili. An ce shugaba sai ya yi musu tsawar wato yadda aka yi suka gaggawa kai shi da daddare. To shine malamai suka ce wannan tsawar da shugaba ya yi a cikin wannan hadisi na Abu Dawud, suka ce wasu suka ce a'a saboda an kai shi ne da daddare. Sai wasu malamai suka ce a'a ba haka ba ne, ai kai mamaci da daddare wannan abu ne wanda yake sananne a shari'a, tunda shugabanmu sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin raudarsa da daddare, khulafa'ur rashiduna gabaki ɗayansu kowa ya shiga cikin makwancinsa ne da daddare. Sai suka ce a'a, wato suna ganin kamar tasjirin da aka yi akan haka sun kawo abubuwa da yawa. Daga ciki sun kawo cewa wato gaggawar da suka yi na jana'izarsa, sai suka ce ta iya yiwuwa raja'in dan an jinkintar da shi da daddare a samu a yi masa sallah, kamar kaga inda sun jinkita zuwa da ranar ne shugaba sallallahu alaihi wasallam zai yi masa sallah. To ta nan wasu malaman suka ce idan wato jinkiri dan jiran wani mutumin kirki ne, ana sauraron wani bawan Allah wanda akan shi da salaha zai zo yi wannan gawar sallah, babu laifi dan an yi jinkirin ta wannan hadisin na Abu Dawud. Yawa, to babu laifi wani mamacinka ya rasu, ga wani wanda kake ƙauna cewa ya zo ya masa addu'a. Yawa, wani mutumin kirki an shi sallah, babu laifi nan dan an yi jinkirin. An fahimta? Allah samu dace.
آمين. نعم. باب قول الميت وهو على الجنازة قدموني.
Yace babi kenan faɗin mamaci Wa huwa al janazati, alhalin yana kan janaza, ya dinga cewa qaddumuni qaddumuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni.
حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث حدثنا سعيد عن أبيه أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Yake cewa ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa
إذا وضعت الجنازة
idan aka ajiye janaza,
فاحتملها الرجال على أعناقهم،
mazaje suka ɗauko ta ala anaqihim akan wuyayensu,
وإن كانت صالحة
alal qaddumu, idan mutuniyar kirki ce za ta dinga cewa qaddumuni qaddumuni, ku gabatar da ni, ku kai ni makwanci na.
قالت قدموني. نعم. وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها:
Idan ta kuma ba mutuniyar kirki ba ce, wal iyazu billah, Allah ya tsare mu, qalat li ahliha, sai ta dinga gaya wa ahalinta, kai canta, ina za su tafi da ita?
يا ويلها، أين يذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان،
Duk wato dukkanin wani abu yana jin sautin ta in banda mutum. Walau sami'a al-insanu la sa'iqa, da mutum zai ji kuma la sa'iqa, wallahi da sai suma.
ولو سمع الإنسان لصعق. نعم.
Yawwa, kaga nan wajen shine wasu malan suka ce wannan maganar da ta dinga yi magana ce haƙiƙiya, haka wasu suka faɗa. Sosai za ta dinga faɗa ita janazar, sai dai ba za mu ji ba, ba za mu ji ba. Tunda kaga in ka duba nassosin shari'a za ga shi mamaci an zare ransa, to amma kuma akwai wato akwai ko ya zamo akwai rayuwa arwahu, ko kuma akwai wasu ba dai wai za ka ga daidai wato yana ji, yana ji, yana magana, ya ji yadda kansa tun daga shi zai dinga faɗa yadda ya zo a nassin hadisin nan, ya dinga cewa ƙaddumuni ƙaddumuni. Gashi kuma can hadisin da ya bayanin cewa idan an kai mamaci an binne shi a cikin makwancinsa, hatta innahu la yasma'u qar'a alihim. Yawa, hatta innahu la yasma'u qar'a alihim, yana jin ƙarar takalmin wanda suka zo suka rufe shi din za su tafi. To duk irin wannan yana abin nan da Allah zai yaye mutum hijabi, mai wa ya iya riskar irin waɗannan maganganun. Yawa, amma an ce wasu sun ce wato dabbobi da sauran abubuwa suna iya riskar irin maganganun su mamata, wannan kuma Allahu alamu. Yawa, ko kuma ya zamo irin ko a ruƙuya, dan masana suna cewa ana ruƙuya da mamaci a cikin bacci, kuma abin da ka gani a cikin baccin to wannan kuma a halin da ka gan shi kuma haka ne. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin hakimu, kaga wannan Sabitu bin Qais bin Shammas, kaga bayan ya rasu aka yi ruƙuya da shi, ya bayani inda dokinsa yake da abubuwansa, yana waje kaza, yana waje kaza, yana waje kaza. Da safe bayan an tashi kuma aka je aka tabbatar da aka ga abin da ya faɗa ɗin, kuma aka je aka ga haka. To haka ne, yawwa, to haka ne. Jiya a kan makallahu, jiya Ummu Salama ta gida jiya take gaya mun, take cewa ta yi mafarki da walida. Anan jiya jiyan nan a gida take gaya mun, take cewa ta yi mafarki da walida, wasu ta ganta a nan ɗakin baba. Ta shigo ɗakin baba sai ta to za ta zauna kusa da ita. Ta ce a'a, kake zauna a kusa da ni, ni yanzu ina cikin yalwa, yanzu babu matsatsi a tare da ni, ni yanzu cikin Allah ya yalwata min. Har ta miƙe kafar ta ce kaga duk wannan ciwon babu. Har tana cewa, tana ce take ga mu, take ce mata ashe nan din ma yafi daɗi, ashe nan ma yafi daɗi, can duk wahala ake a duniya. Ta ce ni kan wanda ya matsayi ni yanzu ba a cikin matsatsi nake ba. Jejiyan nan take gaya mu. Eh, to kuma haka ne din. Eh, to jiya ita kuma take gaya mu. To haka bayan Allah suke. Yawwa, shi yasa Allah sa mu cika da imani. Yasa ba abin da ya dace irin mu ƙoƙari mu dinga kyau, mu ta ayyukan alheri dan ƙarshen mu ya kyau. Yawwa, yanzu kana ganin irin wannan bisharorin mutum na Allah ya wafati a gan cikin alkhairi, dole zaka ji sha'awar haka, tunda kai ma ka tabbatar zaka je nan din, sai ka ji kuma ka daɗa bawa duniya baya. Yawwa, ka ga cewa kai ma abin da za ka yi buri ka je ɗin ƙarshen a samu yadda ake so kuma a sadu da Allah lafiya. Kuma Allah ya mana haka, da mu ta zo mu tafi mu sadu da Allah lafiya. Na'am.
نعم. باب من صف صفين أو ثلاثة على الجنازة خلف الإمام.
Babi kenan man saffa saffaini, wanda ya safu guda biyu ko kuma au salasatan ko kuma sahu uku ga janaza, khalfal Imam a bayan liman.
حدثنا مسدد عن أبي عوانة عن عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي وكنت في الصف الثاني أو الثالث.
In Jabir dan Abdullahi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Najashi sallah. Najashi shine sarkin Habasha. An fahimta? Yawa. Ice in ji Jabir ya ce sai na zamo a cikin sahu na biyu ko kuma a cikin sahu na uku. Na'am.
نعم. باب الصفوف على الجنازة.
Nan wajen kawai ya ma babi ka fahimci cewa wato yin sahu biyu ko sahu uku a bayan janaza. Yawwa, kuma kaga akwai hadisin can da ya zo a cikin Abu Dawud ya rawaito shi da Turmuzi, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin ya mutu fa yusalli alaihi salasatu sufufin minal muslimina illa aujaba. Babu wani musulmi da zai mutu a samu wato sahu uku su yi masa sallah face rahamar Allah ta wajaba a gare shi. A samu sahu uku sai ya samu gafarar Ubangiji. Shi sa za ga daga ciki in an zo din ko an yi sahu biyun a yi ƙoƙari a dan tura dan samu sahu uku din saboda wannan hadisi. Na'am.
نعم.
Yawwa, shi yasa suke gani istihbabin haka, an so din a samu koda sahu uku a ciki. Wasu kuma sai suke ganin, wasu daga cikin malaman suke gani a'a, za a duba shi wato abin da ake kiyayewa wato makasadi na shari'a a cikin abin. Yawwa, sai suke ganin cewa kawai yawan ake samu, saboda ya zo aka samu mutum 40 ko makamancin haka suka nema mutum gafara gurin Ubangiji, Ubangiji zai ba su gafararsa. Wasu suke ganin haka, Allahu a'lam. Na'am.
نعم. باب الصفوف على الجنازة.
Babin sahu ga janaza.
حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نعى النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه النجاشية ثم تقدم فصفوا خلفه فكبر أربعا.
Babin yin sahu ga janaza shine kawo hadisi daga Musaddadun ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira yake cewa na annabi sallallahu alaihi wasallama najashiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin mutuwan Najashi.
نعم.
Sun matakaddama, sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gabata, sahabbai suka yi sahu a bayansa, fa kabbara arba'an, yi kabbara 40. Na'am, afwan, fa kabbara arba'in, yi kabbara guda huɗu.
أربعة. نعم. حدثنا مسلم حدثنا شعبة حدثنا الشيباني عن الشعبي قال: أخبرني من شهد النبي صلى الله عليه وسلم أتى على قبر منبوذ فصفهم وكبر أربعا. قلت: يا أبا عمرو، من حدثك؟ قال: ابن عباس.
A'a, ƙalibin Abbasin kuma.
قال
Yawwa, shi Ibn Abbas ɗin ba shine fa'ilin ƙalan ba.
نعم نعم نعم.
Ka fahimta?
نعم نعم.
Yawwa, in ka ce ƙala Ibn Abbasin to sai ya zama shi Ibn Abbasin ya zamo shi fa'ilin ƙala. Yawwa, mu je. Na wajen ni ban gama wajen ba.
حدثنا مسلم حدثنا شعبة.
Mu je ci gaba da ja.
نعم. عن ابن عباس.
Yawwa, hadisin Muslim ya ɗaga shi zuwa ga Sha'abi yake cewa wanda a habar neman shaidan nabiya sallallahu alaihi wasallama, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo wani kabari wanda yake mambuzin awari a can kamar gefe haka, wa kabbara arba'an, ya kabbara huɗu. Qultu ya aba amrin, nace ya aba amrin, man haddasaka, to wa ya baka labarin wannan labarin? Yace Ibnu Abbasin. Ibnu Abbasin ne bani labari. Ka fahimta?
نعم.
Na'am.
حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال: أخبرني عطاء أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: قد توفي اليوم رجل صالح من الحبش.
Na'am. Na'am.
فهلم فصلوا عليه. قال: فصففنا فصلى النبي صلى الله عليه وسلم عليه ونحن صفوف.
قال أبو الزبير عن جابر كنت في الصف الثاني.
قال أبو الزبير عن جابر: كنت في الصف الثاني.
Kaga a wannan hadisi na sama can da yake cewa qultu nace, ma'ana shi Shaibani ne, Shaibani ne faɗa ya ce ma'ana qultu li Sha'abi, ya tambayi Sha'abi ya ce ya aba amrin man haddasa ka bi hadha, wa ya baka wannan labarin wannan hadisin?
نعم. نعم.
Shi ne sai ya ce a Ibn Abbas ne ba shi labari. To mu je nan kuma hadisin Ibrahim bin Musa ya ɗaga shi zuwa ga Jabir dai.
نعم.
Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qad tuwfiyal yawma rajulun salihun min al-habashi, wani mutumin kirki ya rasu yau daga cikin mutanen Habasha. Fa hallama fa sallu alayhi, ku zo ku yi masa sallah, ku yi sallah gare shi. Qala fa safafna, ya ce muka yi sahu. Fa sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi wa nahnu sufufun. Jabir ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa sallah alhalin mu ma mun yi sahu a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kala Abu Zubair an Jabirin kuntu fi saffi sani, ya faɗa daga Jabir. Jabir na cewa na kasance ma ina cikin sahu na biyu. To kaga nan wajen ya kafa shi ya babi ya bawa babi akan yin sahu ga janaza. An fahimta? To shi da yake cewa masalan yanzu da zaka ce to a nan hadisin da ya kawo, ya kawo wato hadisi ne na yi wa Najashi sallah. Akwai malaman da suka faɗa. To ita kuma kaga Najashi san da ya rasu yana can Habasha, yana ƙasar Habasha.
نعم.
Mazala sallallahu alaihi wasallam yana Madina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna masa cewa gashi can ya rasu. Manzo Allah ya masa sallah a nan cikin a nan Madina, shi kuma yana can, yana can. To shine wasu malaman suka ce kawai nan ya bawa babin ne akan ya nuna ma wato halaccin yin sahu ga ita janaza. Ita janazan nan an binne ta ko ba a binne ta ba ne, tunda kaga a hadisi na biyu da ya kawo ai kaga salatin ma sallar da aka yi akan kabarin ne aka je aka yi sallah. An fahimta?
نعم.
Yawwa, to akan kabarin ne aka yi sallah. Shi yasa kuma wannan ya nuna cewa wato halaccin yin as-salatu alal ga'ibi, wanda shine da yawa daga cikin malamai kuma sun tafi akan haka, yin sallah sai ku yi masa sallah kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisin. Duk da wasu malaman ba su tafi akan wannan ba, sun tafi akan cewa wasu sun tafi akan cewa wannan hususiya ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma wasu to kuma Allahu alamu dai.
نعم.
Wasu kuma daga ci suka ce a'a, wato akwai wanda suka ce ita kanta wato ita janaza ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauko ta ko kuma aka buɗe ta, komai aka kawar da shi, ga mazala yana ganin sa alayhi salatu wassalam. To malamai dai sun faɗi manganu da yawa akan wannan, Allahu alam. Na'am, ko ma dai duk da bangan da suka faɗa dai, shi kamar yadda aka sani ya tabbata a cikin hadisai, shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ai ba abin da yake buya gare shi. Yawwa, tunda ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin sayyidatuna Asma'u, yana cewa ma min shay'in lam arahu illa ra'aituhu fi maqami hadha.
نعم.
Yawwa, babu wani abu da ban gan shi ba face na gan shi a cikin makami Nana akan mazaunin nan nawa, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce komai ma min shay'in ya ce. Yawwa, kaga malaman nawa suna cewa idan na kira ta biyu bayan na fayu, ai kaga sun ce ta ummu ne. Yawwa, na kira ta zo ta biyo bayan na fayu. To kaga ma min shay'in komai ya ce babu wani abu illa ra'aituhu fi maqami hada, komai na gan shi in ji manzon Allah. Sai ya ce hatal jannata wan nara, aljanna da wuta ne dai ba wanda ya taba ganin su. In kaga mutum ya gansu sai dai in ya mutu, in dan aljanna ne Allah samu cikin su ya ganta, in dan wuta ne wal iyazu billahi ya tafi can. To shi manzo Allah da aljanna da wuta tun yana duniya ya gansu. Yawa, shi kuma zaka ga shi shugaba sallallahu alaihi wasallama hatta tsoron Allah da yake cikin zuciya ma shi Allah ya yi masa yana gani. Yadda ya zo a cikin hadisi sahihi yana yake cewa atarauna qiblati hahuna fa wallahi ma ya hafa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum. Yace kuna ganin alƙiblata nake gani nan, wallahi da tsoron Allahnku da ruku'unku duk baya buyan mu, in ji manzon Allah, ba abin da yake buyan mu. A wata ruwaya kuma na cewa wa inni la arakum min wara'i zahari, manzon Allah ya ce ina ganin ku ta bayana alayhi salatu wassalam. Kaga malam Dawudi yake cewa ma'ana yana ganin ma'ana wannan hadisin, ma'ana Daga nan har ila yawmul qiyamati ba wanda manzon Allah baya gani, yana ganin komai, yana ganin kowa. Haka Malam Dawudi, babban malamin hadisin ne, ya fassara wannan hadisin. Yasa sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam girma ne da shi. Yawwa, Allah yan uwa, mu dinga kiyayewa, mu dinga yin ladabi a janabi na sayyidina Rasulullahi, mu dinga ladabi, mu kai matuƙa cikin ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Kai duk abin da aka raba shi ma da manzon Allah, wannan abin abin girmamawa ne. Yanzu kamar garin Maka, Maka abin girmamawa ce, kamar Madina abin girmamawa ce, kamar Alƙur'ani, sai ka girmama Alƙur'ani saboda Alƙur'ani na annabi ne. Kai kamar duk wani masoyin annabi ma sai ka girmama shi. Kai dada irin abin da mutane suke faɗa a yanzu, yanzu kamar ka ce ai Larabawa kaza, to haɗari ne. Ka kuskura ka faɗi wata bakan magana ga Larabawa. Ai manzon Allah arabiyun ne, manzon Allah balarabe ne. To akwai haɗari, yawwa, akwai haɗari. A kiyaye, sai an kiyaye harshe, sai an kiyaye, an yi ladabi. In ba haka ba Allah sai watsar da mutum. Baka ji Maulana Shebra yana cewa ba arani uhibbal qurba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansara li hubbul muzammili. Ina gani wato ina son Larabawa da sahabbai ga baki ɗaya da alayen manzon Allah li hubbul muzammili, saboda soyayya annabi. Sai ya ce kadhalika min hubbi hubbi tilawatan, kadhalika min hubbi hubbi li daibatin. Can yake cewa hubbi li ahlillahi ansar dinihi. Ina daga cikin ina soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sona ga Madina, yawwa, sona kuma da dukkanin ahlillahi masoya annabi. To haka yake. Da Allah mu dinga yin ladabi, mu dinga kula, dinga kula, dinga yin ladabi sosai. Yawwa, dinga yin ladabi. Yawwa, hatta irin masu bara, za ga mutum a bakin titi dan kaza ita faɗin sunan shugaba babu ladabi. Irin wannan su daina. Sunan maza Allah ana faɗarsa ne cikin ladabi, cikin girmamawa. Kaga mutum akan hanya ya tare ka a mota dan ina faɗin sunan shugaba, duk ya ruɗa ka. In ma tuƙi kake, wannan sai sa wani abu ya same ka. Saboda mun ji sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam zuciyar kaduwa take, saboda ka ji an faɗi mai girma, ka ji abin da ka fi so. To su ma a gaya musu su dinga yin ladabi a cikin faɗar sunan annabi, dinga jin ladabi. Yawa, sunan abin alfarmantawa ne, ba za a zo a yi ta faɗin sunan har a kai an yi rashin ladabi a ciki ba. Allah sai kori mutum. Allah ka kiyaye mu. Alhamdulillah. Ina za mu tashi kenan?